Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatan an tashi lafiya. Binta Suleiman ya ce tare da Mahmud Lalo da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Alhamis 10 ga watan Fabrairu. Kafin ku ji abubuwan da muke tafi da su, Mahmud, ba mukanin labarai.
Wasu manyan kwamandojin Rasha sun isa Belarus a ranar Laraba don su sa ido kan dakarun Rasha 30,000 da suke atisaye da takwarorinsu na ƙasar ta Belarus mai iyaka da ƙasar Ukraine, yayin da Burtaniya ta ba dakarunta 1,000 umarnin su zauna cikin shiri a daidai lokacin da ƙasashen yammaci suka sa ido su ga ko Rasha za ta mamaye Ukraine. Sannan za ku ji cewa a karan farko Najeriya za ta kara a wasan tseren dusar ƙanƙara a wasannin Olympics da ake yi a Beijing.
To madalla, kanin labaran kenan. A cikin shirinmu na yanzu za ku ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta yi wa ƙudurin dokar fansho karatu na biyu da zammar kawo sauƙi wa tsofaffin ma'aikata wajen samun hakkokinsu bayan sun kammala wa'adin aikin gwamnati.
Mumancin ga manyan shekaru, ga ƙarancin lafiya, lalurorin ɗiya da jikoki, lalurorin yau da gobe, irin muhalli da sauransu da muke son muga cewa an dan samu su maslaha ga rayuwarsu kafin Allah ya karɓi rayuwarsu da mu duka gaba.
Za kuma ku ji cewa rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun halaka wasu maharan ƙungiyar IPOB da ke fafutukan kafa ƙasar Biafra a ƙaramar hukumar Ihiala ta jihar Anambra. Muna kuma ɗauke da shirin Domin Iyali wanda Grace Alheri Abdu ta shirya kuma za ta gabatar. Amma kafin nan, bari mu sha labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Wasu manyan kwamandojin Rasha sun isa Belarus a ranar Laraba don su sa ido kan dakarun Rasha 30,000 da suke atisaye da takwarorinsu na ƙasar ta Belarus, wanda hakan wani mataki ne da ake gani hukumomin Moscow sun ɗauka don nuna ƙarfin sojinsu a kan iyakar Ukraine. Ita dai Rasha ta jibge bataliya biyu na makamai masu linzami da ake kira S-400 haɗe da jiragen yaƙi a ƙasar ta Belarus don shiga wannan atisaye na haɗin gwiwa. Babban kwamandan Rasha Valery Gerasimov da ke sa ido ya ce a yau Alhamis dakarun ƙasashen biyu za su fara wannan atisaye. Wannan dai shine mataki na baya-bayan nan da ke nuna barazana ga ƙasar ta Ukraine, wacce babban birninta na Kiev ke da tazarar kilomita 210 daga kudanci. Kazalika Moscow ta tura jiragen ruwa na yaƙi zuwa Bahar al-Aswad tare da jibge dakaru sama da 100,000 akan gabashin iyakarta da Ukraine. A nasu ɓangaren, hukumomin Kiev sun sanar da cewa za su fara nasu atisayen kwana 10, wanda shi ma za a fara a yau Alhamis, inda za a yi amfani da jirage mara matuka da makaman kakkaɓo makamai masu linzami da ƙawayen ƙasar ta Ukraine na yammacin duniya suka bata gudunmawa. Ita dai Rasha ta ce za ta gudanar da atisayen na haɗin gwiwa da Belarus ne don daƙile duk wata barazana da ka iya kunno kai. Wannan sabon al'amari na faruwa ne kwana guda bayan da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gana da shugaba Vladimir Putin na Rasha, inda ya ce akwai damar da za a yayyafa wa wannan rikici ruwan sanyi.
The Minsk agreements are also the best protection of the territorial integrity of Ukraine.
Macron ya ce yarjejeniyoyin da aka kulla tsakanin ƙasashen biyu a Minsk, wato tsakanin Rasha da Ukraine, su ne za su iya ba iyakokin Ukraine ɗin kariya. A halin da ake ciki, Birtaniya ta ba dakarunta 1,000 umarnin su zauna cikin shiri don gudanar da ayyukan jin kai ko da Rashan za ta mamaye Ukraine. Wannan umarni na zuwa ne gabanin ziyarar da Firayim Minista Boris Johnson zai kai wa shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO a Poland a yau Alhamis. Firayim Minista Johnson zai je Brussels da Warsaw don jaddada buƙatar ganin an bi ƙa'idojin da ƙungiyar ta NATO ta shimfiɗa, tare da tattauna kan yadda dakarun Birtaniya za su tallafa yayin da Rasha take tara dakarunta akan iyakarta da Ukraine. Wannan ziyara ta Johnson na daga cikin matakai na bin hanyoyin diflomasiya da shugabannin ƙasashe ke bi. A farkon makon nan shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kai wa shugaba Putin ziyara. Sannan mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris na shirin yin wasu taruka da ƙawayen Amurka a taron tsaro na Munich da za a yi a mako mai zuwa. Haka zalika, sakatarorin harkokin waje da na tsaron Burtaniya za su kai ziyara Moscow don tattaunawa da takwarorinsu. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta fito karara ta nuna matsin lamba ga Iran kan ta hanzarta ta farfado da matsayar da aka cimma a shekarar 2015 kan shirinta na mallakar makamashin nukiliya. Mai magana da yawun fadar ta White House Jen Psaki ta faɗa manema labarai cewa tattaunawar da Amurka take yi ya kai wani mataki, tana mai cewa jakadin Amurka na musamman kan batun na Iran Rob Malley.
Ya tafi birnin Vienna don tattaunawa ta bayan fage tare da wakilan Iran daga ɓangarorin biyu, wanda hakan yana ƙarƙashin yarjejeniyar da aka kulla. Kalaman na Psaki sun jaddada waɗanda wasu manyan jami'an ma'aikatar harkokin wajen Amurka suka yi, inda suka faɗa manema labarai a ranar 31 ga watan Janairu cewa wasu 'yan makonni ne suka rage a farfaɗo da wannan yarjejeniya. Wannan matsaya ta ƙunshi cewa Iran za ta takaita shirinta na mallakar makamashin nukiliya ta yadda zai yi mata wuya ta samu damar kera bam, batun da hukumomin Tehran ɗin suka sha musantawa. A nata ɓangaren, Amurka da wasu ƙasashen duniya za su sassauta takunkuman da suka kassara tattalin arzikin ƙasar ta Iran in har ta takaita shirin nata.
To nan ba da jimawa ba Mahmud zai kawo mana ƙarshen labaran duniya, amma kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko. To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, Majalisar Dattawan Najeriya ta yi wa ƙudurin dokar fanshon karatu na biyu da zammar kawo sauƙi wa tsofaffin ma'aikata wajen samun hakkokinsu bayan sun kammala wa'adin aikin gwamnati. Amma wasu tsofaffin ma'aikata sun ce ba girin girin ba ta yi mai. Ga wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda da ƙarin bayani.
Lokacin da ya jagoranci muhawara akan dokar a zauren majalisar dattawa, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya nemi a yi kwaskwarima ga dokar don samar da kaso mai ma'ana wanda ma'aikaci da ya ritaya zai iya samun haƙoƙinsa daga asusun ajiyarsa na ritaya. Da yake bayanin hujjar kawo wannan ƙudurin, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya yi ƙarin haske.
Bancin ga manyan shekaru, ga ƙarancin lafiya, lalurorin ɗiya da jikoki, lalurorin yau da gobe irin muhalli da sauransu da muke son muga cewa an dan samu su maslaha ga rayuwarsu kafin Allah ya karɓi rayuwarsu da mu da gaba ɗaya. Shi sa muka ya kamata wani wannan doka gyara don ga hanta ga take yanzu ba su take amfani ba, duk kusa ta suna mutuwa cikin layukan wurin jiran pension nasu. Kuma don jama'a aka doka, yan ka doka da ba ta jama'a ai ba doka ba ce.
Shi ma Sanata Istifanus Gyang, wanda aka yi muhawara tare da shi, ya bayyana ra'ayinsa a game da dokar.
Wanda suka yi aiki sun zama 'yan fansho yanzu, kuɗin da suka tara a Najeriya yau ya fi triliyan 12.7. Wannan makudan kuɗi suna nan a ajiye. Akwai masana'antu wanda an kafa wanda su ne suna lura da wannan makudan kuɗi, kuma wannan kuɗi suna jari da shi. Mun yi wannan muhawara kan wannan kuduri domin a kawo gyara yadda duk wanda shi dan fansho ne ya samu izinin da zai samu ya ce yana son a bashi, ya shi ma ya samu bashi ma an zai nema bashi wani abu daga cikin wannan kuɗin. Don haka muna so ne a yi adalci a cikin wannan.
To sai dai Mahmud Jafaru tsohon ma'aikacin banki ne da ya yi ritaya. Ga abin da yake cewa a game da halin da yake ciki akan wannan lamari na karɓar fanshansa, inda ya ce ba girin girin ba ta yi mai.
Ana biya na daga 100,000 na dawo 14,000, kuma an fara biya na wannan daga April 2013 zuwa yanzu. Wanda ke karɓan 100,000 ya kuma karɓa wajen shekara 5 da aka mai da mu 13,000. Ba ma iya yin al'amuran nan, ba ma iya biyan kuɗin makarantar yara, ba ma iya sayan abinci, ba ma iya ci abinci sau uku, ba ma iya yin harkokin rayuwarmu da muka saba yi saboda halin da muka shiga.
Wannan doka da aka yi wa lakabi da dokar sake fasalin fansho na shekara 2014 a ƙarƙashin gyaran kundin tsarin mulki na shekara 2022, yanzu an yi wa dokar karatu na biyu. Majalisar Dattawa ta miƙa wannan ƙudurin doka ga kwamitin kula da harkokin ma'aikatan gwamnati, inda aka ba kwamitin wa'adin makonni 4 ya kammala aiki akan dokar ya dawo da rahoto. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, an gaishe ki Madina Dauda. To rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun halaka wasu maharan ƙungiyar IPOB da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra a karamar hukumar Ihiala ta jihar Anambra, yayin da suke tilasta wa jama'a zaman gida a ranar Litinin da ta gabata. Rundunar sojin ƙasar ta bayyana hakan ne a wata sanarwa da ta fitar ta hannun kakakinta Brigadier Janar Onyema Nwachukwu. Wakilin muryar Amurka Alphonsus Okoroigwe ya aiko mana da rahoton.
Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun hallaka wasu maharan ƙungiyar IPOB da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra huɗu a ƙaramar hukumar Ihiala ta jihar Anambra, yayin da suke tilastawa jama'a zaman gida a ranar Litinin da ta gabata.
Rundunar sojin ƙasar da ta bayyana hakan ne a wata sanarwar da ta fitar ta hannun kakakinta Birgediya Janar Onyema Nwachukwu, kuma muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar soji ta shiyar 82 da ke Enugu, Laftanan Kanar Abubakar Abdullahi ya yi ƙarin haske.
Aka sanar da mu cewa su 'yan awaren sun buɗe wuta a wani gidan mai da ke garin Ihiala. Daga nan suka zarce cikin garin. To amma yunkurinsu na tilasta mutane ya ci tira, inda dakarunmu suka samu labarin cewa suna hanyar shiga garin Ihiala. To a nan dai aka haɗu da su, inda aka samu musayar wuta. A sakamakon musayar wutan nan an halaka huɗu gaba ɗaya su hudun tare da jagoransu wanda ake kira Ejike. Bayan haka an samu wasu makamai a tare da su, inda suka hada da bindigogi guda biyu, akwai babur guda ɗaya, akwai alburusai guda 12, kai har ma da tabar wiwi da sauransu. Da sai dai abin baƙin ciki, a yayin gudanar da wannan aiki namu, ɗaya daga cikin motocin yaƙin mu ta samu mahadari, ɗaya daga cikin jami'an mu ya rasa rayuwarsa, da kuma wani soja shi ma Allah ya karɓe shi. Sannan kuma akwai sojoji guda biyu wanda su ma sun samu raunuka, amma suna samun sauƙi yanzu haka a ɗaya daga cikin asibitocinmu. Sannan kuma muna kira ga su al'umma cewa ci gaba da bamu haɗin kai don ganin cewa mun dawo da zaman lafiya a wannan yanki na kudu maso gabashin Najeriya gaba ɗaya.
Daga bisani na nemi tsokaci daga masu magana da yawun gwamnatin jihar Anambra da kuma rundunar 'yan sandan jihar, wato Mr. Sidon Adinuba da DSP Tochukwu Ikenga, amma duk yunkurin samun su ta wayar tarho ya faskara. Karamar hukumar Ihiala dai na ɗaya daga cikin wuraren da hare-haren 'yan bindiga da ayyukan 'yan awarin Biafra suka fi ɗaiɗaita a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Kuma rundunar sojin Najeriya ta ce tana ƙara nata gudunmawa ne wajen inganta tsaro a wannan karamar hukumar da ma kewayenta. Alphonsus Okoroigwe, Muryar Amurka, daga Umuahia, Najeriya.
Madalla, an gaishe ka Alphonsus Okoroigwe. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Mahmud Lalo da karashin labaran duniya.
A yau Alhamis ake sa ran Majalisar Dokokin Ƙasar Libya za ta kaɗa ƙuri'a kan zaɓen sabon Firayim Minista. Sai dai Abdulhamid Dbeibah da ke riƙe da mukamin a yanzu ya yi fatali da shirin kaɗa ƙuri'ar. Yana mai cewa bai kamata al'ummar ƙasar ta Libya ta sake kwashe wani lokaci ƙarƙashin gwamnatin riƙon ƙwarya ba. Dbeibah ya ƙara da cewa babu yadda za a yi gwamnatin ta janye daga alkawarin da ta yi har sai an cimma burin gudanar da zaɓe. Idan dai har majalisar ta gudanar da zaɓen, 'yan takara biyu ne kacal cikin bakwai da suka nuna sha'awarsu ta tsayawa takara za su kasance a kan ƙuri'ar. A watan Fabrairun bara aka naɗa Dbeibah a matsayin firayim minista ƙarƙashin wani kwamitin sulhu da aka kafa a shekarar 2020 da mayar da ƙasar ta Libya kan turba ta tsarin demokuraɗiyya. A karon farko Najeriya za ta fara karawa a gasar tseren dusar kankara a wasannin Olympics na hunturu da ke gudana a birnin Beijing na ƙasar China. Samuel Ikpefan zai wakilci Najeriya, wacce ita ce ƙasar da ta fi yawan al'umma a nahiyar Afirka, ko da yake yana da takardar ɗan ƙasa ta ƙasar Faransa. A ranar Litinin Ekpefan ya shiga shafinsa na Instagram sanye da ɗan kwali mai launin tutar Najeriya, yana mai cewa, "Ina da burin nuna ƙwazona." Ekpefan, wanda zakara ne a fagen tseren kafa a rukunin matasa wanda kuma ya girma a yankin Annemasse na ƙasar Faransa, ya ce wakiltar Najeriya a tseren dusar kankaran zai taimaka masa wajen ƙara shakuwa da ƙasar mahaifinsa, wato Najeriya.
A gaida Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya. Masu sauraro, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafuffukan mu na intanet a voahausa.com, muryaramurka.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu sai ku daɗa gyara zama don ku saurari shirin Domin Iyali.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa, baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya.
A riƙa neman ilimi ba neman karatu ba. A riƙa neman zuri'a ba neman 'ya'ya ba. A yi aure na ibada ba aure na rayuwa ba. A yi rayuwa ta amana ba rayuwa ta jin daɗi ba. Waɗannan su ne matsalar da aka samu tun farko.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. A ci gaba da haska fitila kan batun cin zarafin ƙananan yara da kuma hauhawar garkuwa da ƙananan yara da neman kuɗin fansa da ake fama da shi a Najeriya da ya shiga kai ga asarar rayuka. A yau za mu duba yadda ilimi da kuma tarbiyya za su taimaka wajen shawo kan waɗannan matsaloli. Yau ma muna tare da Hajiya Balaraba Abdullahi da masanin shari'a barista Mai Nasara Kogo Umar da kuma Sheikh Muhajidina Sani Kano. Ga Madina Dauda da ci gaban tattaunawar.
Sa yaro a makaranta na ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakawa iyaye wajen tarbiyyantar da yaransu.
Haka ne.
To yanzu makarantun ake bi ake sato yaran. Wace shawara za ka bayar gaba? Shin karatun ne ake son a kashe gaba ɗaya ko a'a akwai wani abu daban?
Gyare-gyare ne ya kamata. A riƙa neman ilimi ba neman karatu ba. A riƙa neman zuri'a ba neman 'ya'ya ba. A yi aure na ibada ba aure na rayuwa ba. A yi rayuwa ta amana ba rayuwa ta jin daɗi ba. Waɗannan su ne matsalar da aka samu tun farko. Da waɗanda suke ba da karatun, da waɗanda suka tura da aje a nemi karatun, da waɗanda suke koyarwa a makarantar, da hukuma ko kuma gwamnati wadda take da alhakin shirya manhajar karatu. Duka ba a san ma'anar ilimin ba. Iyaye suna turawa ne a tunanin ɗayan biyu. Na ɗaya, yaran nan ku je ku samo takardar kwali, ma'ana certificate, wanda za ku zo ku nemi aiki, wato sun sanya su jari.
A ba karatun ba kuma?
Ba karatun ba. Ai karatun ake nema amma ba ilimin ba. Shi ya sanya za ki ga a Najeriya muna da duban dubata injiniyoyi amma babu ɗaya da ke iya miki noti. Muna da dubun dubata alƙalai da kuma lauyoyi amma babu wanda ya san ma'anar adalci. Muna da 'yan kasuwa da attajirai dubun dubata amma ba waɗanda suka san muhimmancin fidda zakka ko kuma cikan mudu. To gaba ɗaya gaskiyar magana shine an riga gaba ɗaya an tsunduma ne. Sashi na 21 na tsarin mulkin Najeriya ya ce Najeriya ƙasa ce da ta ginu akan al'ada. To sai mu yi ƙoƙari mu tunanin menene abubuwan nan da mutanen dauri, mutanen baya suke yi da yasa suke zaune lafiya, suke da zuri'a mai albarka, suke da 'ya'ya masu albarka, suke da 'ya'ya masu tarbiyya, suke da malamai masu tsoron Allah, ba malamai masu tinƙaho da karatu ba. Bayan nan sashe na 23 na tsarin mulkin Najeriya ya yi magana cewa Najeriya ƙasa ce da ta gina akan ɗa'a, ɗa'a ta baka so a yi maka a yi ma ɗan uwanka abin da ba za ka so kai ka yi ma ɗan uwanka abin da ba za ka so ka yi ma kanka ba, wanda yana nan a Kur'ani a kuma addinin Kirista da akwai. Sannan da ɗa'a ta ka yi kishin ƙasa, Allah ya zaɓe ka ya ce ka kasance a jamhuriyar Najeriya. Ɗa'a ta ka neman ma ƙasar nan suna mai kyau, martaba da mutunci da karama. Ka neman mu wannan ƙasa ɗin, kana da haƙƙi a matsayinka na zama ɗan ƙasa. Sannan ɗa'a na ka biyayya ga hukuma. Wace irin hukuma? Ba hukuma wadda take ana babana ɗaka gemu na waje ba. Hukuma da ta ƙi kare mafi ƙarancin nauyinta. Sannan idan har aka yi ce an yi watsi da shari'a, shari'a ita ce zuciya wadda take tun kudo da jini da ke bi akan duk jijiyoyin harkar rayuwar mutane. Ta an watsar da magana shari'a. Lauya yana kallon aikin shi a kotu a matsayin shi ne na an ɗauko shi sojan haya, tikiti ne na ya ci abincin duniya yake gani. In za ka ba shi ya ca, ka biya shi kuɗin da yake so, shikenan zai je da ƙarya da kamun kafa da koma menene ya je ya yi nasara, shi abin da yake so a shari'a ke. Alƙali kuma tunanin shi yaya zai dawwama da'iman akan wannan kujera, kai ya ba da hukunci wanda zai soki ran waɗanda suke akan kujerar mulki. Kai ya ba da hukunci wanda yake zai saba ma abin da ya ansa na goro da daddare kamin gari ya waye ya zo ya hau kujerar ba da adalci.
To, barista, wannan duk bayanan nan da ka yi, wato za a ce tushensa daga gida inda iyali suke.
Na'am. Na'am. Daga nan ne.
Gaba ɗaya.
Yau tun farko ne.
Wato lalacewan tarbiyyar daga gida.
Tun farko Yawwa. Ba a san ma'anan ma a yi auren ba tukun da za a gina zuri'a.
Tukuna.
Aure ibada ne ba rayuwa ba. Da yawa ana yin rayuwa ne ta sha'awa ko kuma ta samun abin duniya ko kuma ta gasar wane yayi nema in yi. Ba ana ɗaukar su ne na mudu na cewa ibada ce a bi ƙa'idojin yadda aka shirya su daki-daki ba. Tun daga ranar ɗaura aure a zamanin yanzu ake zunda ake kashe aure.
Balaraba, barin dawo gare ki.
A nan dai mu biyu ne mata, kuma ke ce dai zan ce uwa wacce za ta iya bayanin menene kike ganin ya sa wato tunani irin na tafiyar da iyali mai inganci mai kyau da mu muka amfana da shi ya lalace.
Eh, lalacewarsa abu uku ne ni a yanda na gano a matsayina na uwa kuma kaka.
To.
Na farko, shi uba shi ne aka sani da rikon gida. Rikon gida yana hannun ɗa namiji matuƙan ka auri 'yar wani ka kawo ta. Wace ce ita? Daga ina ta fito? Me isa ka je ka neme ta, kuma me isa aka baka auren? To bayan kun yi auren kuma sai kuka zo ka samu zuri'a. Da farkon farawa shine yaya auren yake, sannan yaya zamantakewan ka yake da matar. Bayan haka, yayin da kika fara renon yarki ko ɗanki, to dole uba da makwabtan da kake tare da su su suwaye, sannan shi kansa environment ɗin da kike ciki da mijinki wani irin environment ne, sannan ita yar ko kuma ɗan da ka haifa ko kika haifa, kika ji nauyin zafin cikin nan kika haifa. Me kika fara koya masa daga nan zuwa tasowarsa? Sannan kai uba, aikinka me ya kamata ka yi tsakaninka da Allah yayin da ɗanka ya fara tasowa? Dole ka san baccinsa, ka san shigarsa ɗaki, ka san cin abincinsa da ƙoshinsa da irin sutura kuma da rashin lafiya. Yanzu babu rabin aure, soyayya ce kawai fatan baki. Na ganki ina so ke, kuma yarinya ki ta shiga kwalliya, ta sa a cuci maza, kin ta fita, kina kallon ta 24 hours tana waya, baki isa ki mata magana ba saboda tana ganin ta balaga, ta fito da wani tsari na daban. Kuma ke kina tunanin cewa samarin ta 12, 13, ana cewa an kai ai da an yi mana, sai a ce to ki fito da ɗa miji ɗaya, kuma wallahi in kika fito da shi kin fito da shi kenan. Amma yanzu tsarin daban ne.
To Hajiya, mu mun tashi a lokacin da muke yara, ni da ke mun yi irin kwaɗayin kuɗin da yaran yanzu ke yi?
A ina yo, yanzu ma da yarinya za ta karɓi kuɗin samari huɗu biyar, ke kina nan baki sani ba, kuma har ki ce yarki ta zo da waya kin gani wanda ya fi ƙarfin naki na hannunki, kin barta tana yi, saboda ke kina jin tsoron in kika yi mata magana tana iya bijirewa ta bi saurayin.
In ma za ta fita za ki je uwar ta ce a zo mana da tsaraba.
Kuma a da a kwanan nan kes ya faru, muka kai human right, yarinyar ma Yarinyar ma ciki aka yi mata, hajiya, shekarar ta 13.
Uwar. Wato uwar ta goyi bayan ta kenan.
Mu muka je muka tsaya kan kes din, wallahi ido biyu ta zo take defending cewa ni da na je na kai karan cewa ta yarinyar ta da gidana ta zauna har ta aihu tun da na hana ta cin abinci. Daga ƙarshe yarinyar dai sai operation aka yi aka cire ɗan, ya mutu. Da kuma shi mutumin ya yi alkawari zai aure ta, daga baya ya ce ya fasa. Kes din yana nan, an kashe magana a yanzu haka wannan magana. So kin ga tarbiya a nan daga uba sai uwa. Shi kuma uba shi ne ma babba saboda shi ne ɓangare duka, sannan ke uwa ki biyo baya. Kuma dole ki tabbatar da cewa duk abin da ɗanki yake ko ya take yi, ubanta na zaune, yana zuwa ya gama cin abinci, kin gama komai, to wani fa yau ga abin da ya faru a cikin gida. Kai kuma ka'ida dole ne ka binciki yaya ƴaƴanka, domin ƴaƴanka ne shi uba mana.
Shi uban kenan.
Amma yanzu ba a yi. Ina wa'ancan ƴaƴan da na gaya miki cewa an ɗebo su daga karkara an kawo su yanzu? Da muka je muna bayani muna bincike, wa'yansu cewa suka yi iyayensu sun mutu, su wa'anda suka ɗauke su su ne komai nasu. Kin gane?
Ana iya amfani da wa'annan yaran wajen sato 'ya'yan wasu.
A'a, gashi yanzu yadda kike magana na Zamfara, a ce yara ƙanana, kar fa ki manta, wallahi tallahi hukuma ta san komai. Ta sani, ba maganar tsoro, tunda ai duk yanda ake fitowa da koken da su ƙwayoyin, idan hukuma bata yadda ba za a shigo maka da shi. Ai shi ne nace idan uba bai yadda ba, ai uwa bata isa ba ta zauna da ƴaƴanta tana wani tsegumi, uba ya ce bai gano wani abin da ƴarsa ko ɗansa yake ciki ba a cikin gida, in dai uba ne na gari. Kuma sannan uwa ta gari ta ce ba za ta yi wa ɗanta faɗa a take lokacin da ya laifi ba, sai a ce ina tara ka ne ranar da na kama ka. Mu da ai a take ake mana hukunci da guru, a biki da duka, kuma sai daidai da sutura idan aka ga bako ya shigo sai an tambaye ki in kin bako ya fita. Me kika gani? Na ga wance ta zo da kalan kaza, ki ce eh, to daga nan sai a fara miki hukunci. Wato kin kasa kunne kina jin gulman da iyaye suke ko magana da iyaye suke da bakuwa.
Abin da lokaci ya ba mu damar kawo muku kenan yau, sai kuma mako na gaba mai nazari akan yadda zamani ya taka rawa a wannan lamari. Yanzu a madadin bakin namu, Hajiya Balaraba Abdullahi, 'yar fafutukar kare hakokin mata da ƙananan yara, da masanin shari'a Barista Mai Nasara Kogo Umar, da kuma Sheikh Muhajidina Sani Kano. Sai kuma wakiliyarmu Madina Dauda da ta ba da gudunmuwa ga nasarar shirin, da Jumbe Hamza da ya daidaita sautin shirin, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya, su ne sarakan duniya.
Komi don su muke, ashe.
To madalla, an gaishe ki Grace Alheri Abdu. Ga Mahmud Lalo da labarai a taƙaice.
Wasu manyan kwamandojin Rasha sun isa Belarus a ranar Laraba don su sa ido kan dakarun Rasha 30,000 da suke atisaye da takwarorinsu na ƙasar ta Belarus, wanda hakan wani mataki ne da ake gani hukumomin Moscow sun ɗauka don nuna ƙarfin sojinsu a kan iyakar Ukraine. Ita dai Rasha ta jibge bataliya biyu na makamai masu linzami da ake kira S-400 haɗe da jiragen yaƙi a ƙasar ta Belarus don shiga wannan atisaye na haɗin gwiwa. Babban kwamandan Rasha Valery Gerasimov da ke sa ido ya ce a yau Alhamis dakarun ƙasashen biyu za su fara wannan atisaye. Wannan dai shine mataki na baya-bayan nan da ke nuna barazana ga ƙasar ta Ukraine, wacce babban birninta na Kiev ke da tazarar kilomita 210 daga kudanci. Kazalika Moscow ta tura jiragen ruwa na yaƙi zuwa Bahar al-Aswad tare da jibge dakaru sama da 100,000 akan gabashin iyakarta da Ukraine. A nasu ɓangaren, hukumomin Kiev sun sanar da cewa za su fara nasu atisayen kwana 10, wanda shi ma za a fara a yau Alhamis, inda za a yi amfani da jirage mara matuka da makaman kakkaɓo makamai masu linzami da ƙawayen ƙasar ta Ukraine na yammacin duniya suka bata gudunmawa. Ita dai Rasha ta ce za ta gudanar da atisayen na haɗin gwiwa da Belarus ne don daƙile duk wata barazana da ka iya kunno kai. Wannan sabon al'amari na faruwa ne kwana guda bayan da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gana da shugaba Vladimir Putin na Rasha, inda ya ce akwai damar da za a yayyafa wa wannan rikici ruwan sanyi.
The Minsk agreements are also the best protection of the territorial integrity of Ukraine.
Macron ya ce yarjejeniyoyin da aka kulla tsakanin ƙasashen biyu a Minsk, wato tsakanin Rasha da Ukraine, su ne za su iya ba iyakokin Ukraine ɗin kariya. A halin da ake ciki, Birtaniya ta ba dakarunta 1,000 umarnin su zauna cikin shiri don gudanar da ayyukan jin kai ko da Rashan za ta mamaye Ukraine. Wannan umarni na zuwa ne gabanin ziyarar da Firayim Minista Boris Johnson zai kai wa shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO a Poland a yau Alhamis. Prime Minister Johnson zai je Brussels da Warsaw don jaddada buƙatar ganin an bi ƙa'idojin da ƙungiyar ta NATO ta shimfiɗa, tare da tattauna kan yadda dakarun Birtaniya za su tallafa yayin da Rasha take tara dakarunta akan iyakarta da Ukraine. Wannan ziyara ta Johnson na daga cikin matakai na bin hanyoyin diflomasiya da shugabannin ƙasashe ke bi. A farkon makon nan shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kai wa shugaba Putin ziyara. Sannan mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris na shirin yin wasu taruka da ƙawayen Amurka a taron tsaro na Munich da za a yi a mako mai zuwa. Haka zalika, sakatarorin harkokin waje da na tsaron Burtaniya za su kai ziyara Moscow don tattaunawa da takwarorinsu. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta fito karara ta nuna matsin lamba ga Iran kan ta hanzarta ta farfado da matsayar da aka cimma a shekarar 2015 kan shirinta na mallakar makamashin nukiliya. Mai magana da yawun fadar ta White House Jen Psaki ta faɗa manema labarai cewa tattaunawar da Amurka take yi ya kai wani mataki. Tana mai cewa jakadin Amurka na musamman kan mutum na Iran Rob Malley ya tafi birnin Vienna don tattaunawa ta bayan fage tare da wakilan Iran daga ɓangarorin biyu, wanda hakan yana ƙarƙashin yarjejeniyar da aka kulla. Kalaman na Psaki sun jaddada waɗanda wasu manyan jami'an ma'aikatar harkokin wajen Amurka suka yi, inda suka faɗa manema labarai a ranar 31 ga watan Janairu cewa wasu 'yan makonni ne suka rage a farfaɗo da wannan yarjejeniya. Wannan matsaya ta ƙunshi cewa Iran za ta takaita shirinta na mallakar makamashin nukiliya ta yadda zai yi mata wuya ta samu damar kera bam, batun da hukumomin Tehran ɗin suka sha musantawa. A nata ɓangaren, Amurka da wasu ƙasashen duniya za su sassauta takunkuman da suka kasara tattalin arzikin ƙasar ta Iran in har ta takaita shirin nata.
To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu ne yanzu, sai kuma an jima kaɗan da hantsi za ku ji wasu abokan aikinmu ɗauke da wasu sabbin shirye-shirye da ƙarfe 8 na safiyar yau. Yanzu a madadin Mahmud Lalo wanda ya taya ni gabatar da shirin da kuma Solomon Abo wanda ya ba da umarni da injiniyan mu na yau, ni ce taku Binta Suleiman Yaro da na shirya na kuma gabatar nake muku fatan alheri, ku huta lafiya, ma'assalam.